Aminu Saira ya bada mamaki dawowar shirin Labari Na. Alhakin matar Tahir Fagge ke bin shi. A farkon watan nan kamfanin Saira Movies na Aminu Saira suka dawo da shirinsa na Labari Na mai dogon zango, wanda aka kwashe sama da rabin shekara ana jiransa. Wanda kuma shirin ya dawo da wasu abubuwan mamaki da 'yan kallo ba su tsammata ba. Tun da faruwar sun yi hasashen matsalolin da aka samu da saɓani da wasu daga jaruman shirin da kuma dogon zangon da aka ɗauka ba tare da an dawo da shirin ba zai iya bawa shirin matsala. Musamman yadda wasu ke ikirarin tun da aka cire Nafisat Abdullahi daga matsayin Sumayya a shirin, su ma sun daina kallo da sauran ƙananan maganganu. Sai dai ko da shirin ya dawo sai ya zo da wani abin mamaki inda aka yi masa ca fiye ma da yadda ake bibiyar shirin da farko. Domin kuwa sama da mutum 25,000 ne suka kalli shirin a awar farko. Wanda kawo yanzu shirin kashi na farko zango na biyar da har yanzu bai cika sati 2 ba, ya samu makallata kusan miliyan 1, na biyu kuma ya haura 600,000. Wannan ya nuna saɓani da aka samu da jarumai da jinkirin da aka samu da wasu ƙalubale da aka fuskanta duk ba su taɓa shirin ba, sai ma ƙara masa farin jini da yi. Duk da har yanzu wacce ta maye gurbin Sumayyar, wato Fati Washa, bata bayyana ba. Wani mabocin dandalin Facebook mai suna Usman Solo ya yi sharhi kan kashi na farkon shirin bayan fitarsa. A washe garin fitarsa, inda ya rubuta cewa: Sharhin shirin Labari Na zango na biyar kashi na ɗaya daga Usman Solo. A jiya ne aka ci gaba da nuna shirin mai farin jini wato Labari Na zango na biyar. Shirin ya dora daga inda aka tsaya. An ci gaba da dambarwa tsakanin Presto da kuma Lukman. Amma wannan karan akan wa zai tsaya wa Sumayya wajen neman lafiyarta. Babban abin burgewa, marubucin shirin Nasir S. Gwangwazo da Yakubu M. Kumo sun yi ƙoƙari wajen ɗora labarin ba tare da ya girgidi ba, duk da matsalar da suka samu ta rashin wasu daga cikin jaruman da suke jan fim ɗin. Hakan bai sa sun bari jigon labarin ya kauce musu ba, wanda hakan ba komai ba ne face gwaninta da aka nuna wajen rubutu. Nagartar hoto da murya kuwa sai dai ka haɗa Labari Na da fina-finan ƙetare. Tabbas mai ɗaukar kyamara da mai naɗar sauti sun yi aikin bajinta. Darajar aikin ya bayyana, ko iya wannan ka kalla ba kai asarar lokaci ba ko kuɗinka ba. Tabbas darakta Aminu Saira ya ƙara tabbatarwa da duniya shi ɗin na musamman ne a fagen bada umarni. Yanda ya riƙe hannunsa duk da tsawon lokacin da aka ɗauka kafin a cigaba da ɗaukar fim ɗin. Wannan abin jinjina ne matuƙa. Jaruman shirin kuwa, kamar yadda suka bari a baya, haka suka ɗora nuna ƙwarewarsu wajen yin abin da ya dace a inda kuma ya dace. Presido zai rikita ka da yanayin fitowarsa na rashin son wasa. Baba Dan Audu zai saka dariya har da bito don nishaɗantarwa. Lukman zai saka cigaba da tausaya masa ne da soyayya ke wasan kura da zuciyarsa. Wani nuni da ya fi cinye zuciyata, inda mahaifiyarsa mai ta yi wa babansa mai wankin babban bargo. Nunin zai ƙayatar da kai ya hutar da kai wani kunci da ya sanadiyar jefa ka a matsayinka na ɗan kallo. Kuma ya fito da zalla aikin darakta Aminu Saira. Kalaman da aka yi amfani da su an yi su a gurbin su, sun hau sosai. Sai dai bisa ga tsokaci na al'umma su kuma, nunin Baba Dan Audu na cikin yari ya fi jan hankalinsu mafi yawanci. A dunkule, shirin Labari Na zango na biyar kashi na farko ya zo da zafinsa. Ba a samu nukusani kamar yadda wasu fina-finan sukan yi ba idan aka ɗau tsawon lokaci ba a ci gaba ba. Tabbas ina tsammanin wannan zangon ka iya fin na gaba kyau da ɗaukaka. Duba da a cikin awa 24 kacal fim ɗin ya samu makallata kusan 500,000 a shafin YouTube, wanda hakan yana nuna yadda al'umma suka karɓe shi. Na ba wa shirin tauraruwa 4 cikin 5. Mazagarsa ya shafin YouTube channel na Saira Movies don ganewa idanka. Kai ma mu ji naka sharhin, in kuma ka kalla yi mana bayani a sashen tsokaci. A nan kuma game da batun hira da aka yi da jarumi Tahir Fagge da BBC Hausa, ana ta bayyana ra'ayoyi da tsokaci a shafukan sada zumunta, inda kowa ke duba albarkacin bakinsa. Wasu na tausaya masa, wasu na cewa hujjar da ya ba da ba hujja ba ce. Sai dai a yayin da wannan mabocin dandalin TikTok ɗin Abis Fulani ke kawo ra'ayoyin da ya karanto, ya bayyana wani batu da ya ja hankali na, cewa alhakin matar Tahir ɗin ne ke bin sa.
Ina zaman zama ana faman tagging ina Abis, ka zo ga an yi interview da shi, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ka zo ga wanda suka fara 20K. Ina zuwa ina ganin list din ne ragas ne salati na sanar da Ubangiji na ce a 3 to 2 a 3 Friday a Siriya to mun ga duwawun kaza. Daman kusa ti bai bana bidiyo na gaya muku abin da yasa ya fara rawan gala saboda bai da lafiya ne. Ya je nema abokan sana'arsa da su taimaka masa, aka haɗa 50,000 da kyar a cikin 250,000 ko da 60 ne. Aiko da bakin shi ya faɗi wanda suka ba da 50,000 ɗin nan, ya ce Rara ya ba da 20,000, Mai Shadda ya ba da 20,000, kowa ya ba da 10,000 ma ni na manta. To a sujjar da kamar yadda muka saba ga ra'ayikan mutane. Masu ra'ayi na gaba suna cewa gaskiya Rara ya ba su mamaki, ya ba su kunya. Rara da yake raba motoci, yake raba wayoyi, yake raba dubu ɗari ɗari har wajen miliyan nawa, kuma ya kasa ya rasa abin da zai bayar sai 20,000. Dattijo zai same shi ce masa zai mutu, ciwon zuciya zai kashe shi, amma ya rasa abin da zai bayar sai 20,000. Gaskiya bai kyauta ba. Wasu masoya Rara ku suka ce to kanin uban shirin ya bashi 20,000 zai raina, ya gode Allah ma an bashi. Wasu ma cewa suka to kai yanzu Baba Tahir Fagge, yanzu idan mai bautar gumaka ya baka kuɗi sai ka je ka fara bautar gumaka kenan, saboda yan gala sun ba kuɗi sai koma yin sana'ar gala.
Wasu kuwa mutanen suna ta faman tausaya Tahir Baffa Fage, suna cewa Allah sarki, ashe abin da ya saka fara gala kenan, Allah ya baka lafiya, muna ta faman maka addu'o'i. Na zaci na gama karanta ra'ayikan mutane zan fitar da comment section din kenan, ne tuntuɓe da comment din wata baiwa take cewa duk abin da ya faɗa muku ƙarya ne, alhakin matarsa ne ke bin shi, domin guduwa ya bar matar shekara da shekaru da rashin lafiya ta kama shi ne ya dawo. Don haka ita a ra'ayinta ba ta tausaya masa. A comment section din har da masu cewa ma wai asiri aka masa. To koma dai menene, shi ba kan shi yayi magana shi adalci, ya ce bai sami yan Kano gaba ɗaya ya gaya musu ba, ya zaɓi wasu mutane ne ya musu magana. Ya zaɓi Rara ya masa magana, Rara ya bashi 20,000. Eh, Bashir Mai Shadda shi ma ya bashi 20,000, sannan wai Abdul Ahmad Mai Kwashawa shi ma ya bashi 15,000, ya haɗa 65,000 kenan, kuma yana neman 265,000, kun ga saura 200,000 kenan. Da bakin shi ce ya san da cewa da zai gaya Ali Nuhu matsalar shi, da Ali Nuhu zai iya siya ma, zai iya bashi kuɗin kai tsaye, amma ko sati ba ya ba Ali Nuhu sai da ya canja masa waya, kawai ganin shi da tsohon waya ya masa magana ya bashi sabuwar waya, saka yake jin kunya ba zai iya samun Ali Nuhu da magana ba. Wannan yasa na ƙara respecting Ali Nuhu gaskiya. Sannan kuma ita ma Aisha Humaira tana taimaka masa, more respect for you. A ƙarshe, me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa dalilin da ya faɗa ya cancanta ya tafi rawar gala, ko kuma kuna ganin bai cancanta ba? Allah ya baka lafiya.
Wannan bayani na Abis Fulani ya ɗauki hankali domin tsegumi ne da aka daɗe ana yi kan tafiyar Tahir ɗin. Wanda ya faɗa cikin hirar tsawon shekaru 12 ya kwashe yana so ya dawo cikin iyalinsa, wanda wannan ne ya sa ya kamu da ciwon zuciya.
Gaskiya ne na yi aure a Sokoto, wacce na aura ruwa biyu ne, in ce maka kamar half caste kenan. Ubanta baturen Ingila ne, yana can ƙasar Ingila. To da muka yi aure ya buƙaci yana son ya gani. Shi ya turo mana da komai, muka tashi muka je Ingila muka same shi. To daga nan shine na yi dogon zango wanda ba a sake gani na a harkar fim ba, sai da na yi shekara 12 sai na dawo gida.
Masu cewa alhakin matarsa ne ba su da masaniya kan abin da ya faru da jarumin, wanda abin a tausaya masa ne. Yanayin da Tahir ya shiga yanayi ne da ba wanda zai so wani nashi ya kasance a ciki. Auren da ya kasance kamar lamarin asiri, inda ya zama kamar an juya masa da hankali, baya tunanin dawowa gida. Haka zalika waɗanda suke zuwa garin da yake suna ganin sa ne a yanayi na kamar wanda ake sarrafawa. Ba shi da karsashin sa sai yadda aka yi da shi. Duk ƙoƙarin da ƴan uwansa suka yi akan a dawo da shi gida ya faskara, duk da ba daɗin zama yake ji ba. Domin a yadda wasu ke cewa kamar bautar da shi ma ake yi, sai yadda aka yi da shi, wanda kowa ya san ana irin wannan abu na juyar da tunanin mutum. Da a ce Tahir daɗi yake ji a inda ya auren, da sai a ce ya wofintar da iyalinsa. Amma shi kansa ba daɗi yake ji ba, kuma ya kasa yin tunanin kansa, har sai da ya kwashe waɗannan shekaru. Akwai abubuwa da dama da sai shi Tahir ɗin da makusantansa ne kawai za su iya bayyanawa, amma babu batun zaluntar iyalinsa a lamarin. Sai dai ka tara kowa da irin wacce yake fuskanta, sai mu ce Allah ya sa ya zama kafara a gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza.
A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.